To mu je tambaya ta gaba.
81.
Ta tambaya ta 81 wadda ya a Jimeta kenan, yanzu mun gama da Iware, an ta Jimeta a jihar Adamawa. To tambayan nan ta Jimeta tun daga ta 81 nan har zuwa ta 87, duka tambayoyin kusan iri ɗaya ne, ɗan bambancin su bambancin sunayen sura ne, amma tambayoyin iri ɗaya ne tun daga ta 81 har zuwa ta 80 Da bakwai.
da bakwai.
Ya aka yi ta zama iri ɗaya? Yana so ya ba Sahihu Muslim. Ka san Imam Muslim shine ya kawo hadisin nan wanda ya ce iyayen Annabi na wuta. Sai muka ce to shi Imam Muslim din shi ma yana ƙarya. Dan haka dan kaga wancan hadisin da ya ce iyayen Annabi na wuta, kaka gaskata shi, ba wai duk abin da ke cikin shi ne gaskiya ba. Sai muka kawo hadisi wanda muka kawo kalkuleta, muka ce ga ya ce wani sahabi ya yi sallah ta Juma'a bayan manzon Allah sama da 2000.
Ƙwarai ko.
To cikin tuhumar da aka yi mana sai muka ce a'a, wasu sai suka ce ai bayanin sallah ne wannan ta yau da kullum. Sai muka kawo hadisin muka ce a'a. Muka ce idan ka diba tsarin fihiris, ai tsarin ya nuna labarin na Juma'a ne, domin shafin gaba ɗaya babin na maganar Juma'a ne. An wuce labarin sallah ta yau da kullum. Muka ce domin labarin sallah ta yau da kullum yana can kitab babi na 4. Shi kuma wannan labarin sallar Juma'a yana mi? Yana babi na 7. Sai ya ce to in haka ne, ya ce ai ga Suratul Baqara. Ya ce a cikin Suratul Baqara, ya ce wurare kaɗan ne aka ambaci sunan Baqara, an kawo wasu ƙissoshi daban. Ya ce to ai a cikin babin Juma'an kenan ya nuna za a iya kawo wani labarin na daban. Yana nufin kenan ya bashi kariya, ya ce labarin na waccan sallai ne. Ina fata kun gane tambayi.
Haka yake.
Irin ta ce duk ya jero. To tambayar da za mu yi ma ƙarƙashin tambaye, tunda wannan tambaye guda bakwai ɗin duka sun yi kama da juna, to amsan ma ta yi kama da juna yadda tambaye ta yi kama da juna. A ƙa'ida ta Larabci akwai adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal, wato haruffa, kalmomi waɗanda suke nuna za a canza daga wata magana zuwa wata. Ana cikin wata magana, to in ana so a shigo da wata magana daban sai an kawo adatul lughawiyya dalatun alal intiqal. To a cikin wannan hadisi ina ne ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suke nuna an daina labarin Juma'a, yanzu za a koma a yi labarin sallah?
Wannan haka yake.
Dole sai an kawo ɗaya daga cikinsu. Adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal. Bari mu karanta hadisi yanda yake sai mu bi amsa a haka. Shi hadisin a cikin Sahihu Muslim ne. Hadisi na 662. Babu zikiril khutbataini qabla salati wa ma fiha min aljalsa. Babi mai bayanin kan hudubobi guda biyu da manzon Allah aka ce yana yi a cikin sallah ta Juma'a. Saboda mi? Saboda kitabul Jumu'ati ne, ɓangaren labarin Juma'a ne zallan shi, domin ya gama labarin sallah ta yau da kullum tun a babi na 4.
Gaskiya ne.
Sai ya ce an Simakin, daga Simak. Ƙala, sai ya ce an ba'ani Jabir bin Samura, wato Jabir dan Samura ya bani labari ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah kana ya khutubu, ya kasance yana huɗuba qa'iman a tsaye, summa yajlisu, sannan ya zauna, summa yaqumu, sannan ya miƙe tsaye, fa yakhdubu, sannan sai ya huɗuba qa'iman a tsaye. Yace fa man nabba aka, duk wanda ya baka labari annahu kana yakhdubu jalisan, yana yin huɗuba a zaune, faqad kazaba, haƙiƙa yayi ƙarya. Faqad, sai shi aka ce Jabir ibn Samura ya ce wallahi, ya ce ya rantse da Allah, sallaitu ma'ahu, na yi sallah tare da shi. Shiwa?
Manzo Allah.
To ya kai ka gane manzo Allah ne? Saboda ai magana shi ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ahu kuma annabi ya ce tare da shi, saboda ai nan baya sunan shi ne aka faɗi, ko ba dalili ba ne?
Haka ne.
To nan an ce ma annabi ma'ahu aka ce damiri ne. Amma yanzu nan ai ka da annabin ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Me ya hujjarka? Saboda labarin shi ne ake yi. Da haka kenan nan ma labarin Juma'a ne ake yi, ba a kawo wata kalma wadda ke nuna an fita daga maganar Juma'a ba. Dole sai an kawo adawatul lughawiyya dalatun alal intiqal. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai ce aksara min alfai marra, sama da 2000. To dalilin yana so ya ba wanda ya sa iyayen manzo Allah wuta kariya shine Imam Muslim. Sai ya ce to ai ga Suratul Baqara an ayata ta kai 285 aya, ya ce amma duka wuri kaɗan ne aka yi magana ita wannan saniya. Ya ce to ya aka yi aka sanyo wata kisa cikin Suratul Baqara? Dalili shine duk inda za a ɗauki wani labari a sa cikin wani, to dole sai an kawo dalilai waɗanda suke nuna an fita daga cikin wannan sura an koma wannan.
Ƙwarai kuwa.
To muna neman kalma ɗaya wadda ta nuna ɗaya ne daga cikin adawatul lughawiyya dalatun alal intiqal.
Sai Suratu Ali Imran shi ma sai ya irin wannan tambaye. Ya ce to ai zance shine za mu ta tambaya ta 82.
Da biyu kenan.
Da biyu. Sai ya ce to Suratu Ali Imran ita ma ai ga ta mi'ata aya, aya 200. Ya ce to yanzu gashi da aka kawo labarin Imran wuri biyu kawai aka faɗi labarin Imran. Ya ce to ya aka yi duk yawan ayoyin nan, tunda an ce table of content, to ya aka yi aka kawo wani labarin kuma cikin Suratu Ali Imran? Amsa ta yi tambaya ta yi kama da wancan, da haka amsa su za su yi kama da juna. Shine kamar yadda duk labari in ana yin shi, in za a hita wata kissa a shiga wata, sai an kawo wani dalili wanda ke nuna yanzu an fita cikin wannan kissa za a shiga wata.
Ƙwarai ku.
Gashi nan zaka ji ana cewa izi, ko a ce wazukur, ko a faɗi wata kalma na nuna cewa an yi ta daga cikin wannan kissa za a shiga me?
Za a shiga wata.
Za a shiga cikin wata. Kuma adawatul lughawiyya din ina so ka bani labari, shin adawatul lughawiyya dalatun alal intiqal kashi kashi da ke akwai, waro kwara ɗaya sai ka ce a suratu a cikin wannan hadisi ga kalmar da aka yi amfani da ita wadda ta nuna an fita daga labarin juma'a an koma can lamba 5.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Salloli.
To tambayar Suratul Ma'ida ita ma ta yi kama da wancan, cewa to a Suratul Ma'ida adadin surorinta Eh, tambaya ta 83, mi'atun wasu na tani wa ishiruna Aya ita Suratul Ma'ida kenan.
83 kenan. Haka aya.
Ya ce to yanzu idan ka ce in ana labari ba a hita daga wani labari a shiga wani, tunda ka zo labarin juma'a nan, ya ce to ya aka yi ga Suratul Ma'ida inda aka faɗi ma'ida bai da yawa, duk kuma an yi wasu kissoshi a ciki? Shine tambaya ta kama, amsa ta yi kama da tambaye. Shine daga cikin dalilai da ke nuna an fita daga wannan kissa an shiga wannan, tunda yanzu shi wanda ya kawo hadisin nan wanda kake so ka ba kariya na zancen cewa wannan sahabi an ce ya yi sallar juma'a sama da 2000, muka ce a'a, a lissafa an ce juma'an nan ta shekara 9 ce aka yi a cikin kukan kula tarihinku. Sai kuka ce to wai wannan labarin na sallah ne ta yau da kullum. Sai kuka ce dalilin wai Suratu Ali Imran ga ta ma ita ma bayan Ali Imran ta kawo wani labari. Sai muka ce to sai kun kawo a cikin hadisin ɗaya daga cikin adawatul lugawiyya dalatun alal intiqal, cewa ga wani dalili da ke nuna an fita daga labarin juma'a yanzu an aje shi za a ɗauko wani labari, kamar yadda duk larabci in an gama labarin wani za a shiga wani sai an faɗa.
Ƙwarai ku.
Sai an kawo wani dalili. To shi kuma wannan fa hadisi labarin juma'a yake yi zalla, ga damiri da ya nuna maka labarin juma'an ne ake, yadda ka ɗauki damirin nan ka maida shi wajen manzon Allah da ya ce sallaitu ma'ahu, kaga damiri ne.
Ƙwarai.
To hu ɗin nan wa ya ce ma annabi ne? Ka kafa hujja dai da labarin da ake yi baya. To haka shi ma labarin nan na juma'a ne, ba a fita daga labarin juma'a ba. Mu je tambaya ta 80 da nawa?
Da huɗu za a shiga.
Tambaya ta 84. Suratul A'raf ita ya kawo, shi ma sai ya kafa irin wannan dalili, ya ce to yanzu ga Suratul A'raf, ya ce inda aka faɗi A'raf bai da yawa, to ya aka yi in ka ce in ana cikin fihiris ba a ɗauko wani magana a sa? Dalilin shi ne wannan da ya ware, ya ce ga babin sallah daban, ga babin juma'a daban. A cikin sigar labarin da yake bai ce ya fita daga labarin juma'a ya koma labarin sallah ta yau da kullum ba, kamar yadda duk tarihi in ana yin shi sai an kawo adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal mai nuna in an yi ta daga wani labari za a shiga wani. Hadisin nan mun duba ba wanda ya nuna an bar labarin juma'a za a koma labarin sallah ta yau da kullum.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan yadda kaga a cikin damirin nan an ce sallaitu ma'ahu, ya ce na yi sallah tare da shi, aka ce ya kai ka gane annabi ne, kace saboda labarin shi ne ake yi baya. Haka shi ma labarin nan na juma'a ne ake yi. Dan haka wanda ya sa iyayen annabi wuta ɗin nan fa yayi ƙarya, komin kake son shi.
Dole ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Duk yadda zaka bashi kariya. Mu yi gaba. Tambaya ta nawa kenan?
85.
Ta 85. Sai kawo magana Suratu Hudin alaihi salam, mi'atun wa ihda wa ishiruna aya ko? Sai yake tambaya, ya ce to yanzu a cikin labarin ne, ya ce inda aka faɗi labarin Annabi Hudu bai da yawa, ya ce domin ciki an yi labarin Annabi Nuhu, an yi labarin annabawa da yawa. Sai muka ga dukkan su duk wanda za a kama labarin sai an ware an ce labarin wane, aka ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba a ciki, wa ila Samuda akahum Salih. An daina labarin wani an shiga wani. To tambayar da zan yi maka shine, to ina irin wannan alama mai nuna cewa an bar labarin wani an shiga wani, ina take a wannan hadisi? Adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal mai nuna an fita labarin wani an shiga wani, shine an bar labarin juma'a tunda babin ta ne kuma zancen ta ne. To ina alama irin wannan wadda ta nuna an fita labarin juma'an nan yanzu an koma baya ne labarin sallah ta yau da kullum? Babu a hadisin.
Babu.
Saboda haka wanda ya sa iya annabi wutan nan sai dai a haƙuri, ba za a iya ba shi kariya ba.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Ba dai mutum ba.
Ba dai mutum ba. To sai mu yi gaba cikin suratul Saffi. Ita ma wannan tambaya ta yi kama, mun ce ma daga nan har zuwa 87.
Bakwai.
To a suratul Saffi ma sai ya irin wannan, yace to gashi suratul Saffi ɗin nan, yace inda aka faɗi saffan ɗin nan, inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Yace to Saffi ɗin nan ga wurin kawai da aka faɗe shi, yace amma ya aka yi to aka ɗauko wannan labari aka sanyo labarai da yawa cikin labarin suratul Saffi? Shine sai muka ce maka dole shi ma tunda in ana magana sai ka ji an ce wa iz qala Musa cikin labarin. In za a shiga labarin Annabi Musa sai ka ji an shiga.
Ƙwarai ko.
Haka kuma ga wa iz qala Isa ibn Maryam duk a ciki.
Ƙwarai ko.
Cewa an shiga daga wannan labarin an yi ta wannan. To cikin wannan hadisin shi muka nema yau, inda mai hadisin nan yana cikin tarihin na zancen Juma'a, sai ya ce to amma yanzu sai ya kawo wani daga cikin adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal mai nuna cewa yanzu ba labarin Juma'a bane, ya koma baya, labari zai yi maka na sallah ta yau da kullum. Shikenan sai mu ce sallah ce ta yau da kullum, amma Juma'a yake magana. Yadda ka gane damirin nan sallaitu ma'ahu, ka gane annabi ne, aka ce me hujja, ka ce ai shi ake cikin labari. To ita ma Juma'a ita ake cikin magana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wanda ya sa iyayen annabi wutan nan baka iya bashi kariya. Sai mu ta tambaya ta 87, shine ya ce to ga suratul Juma'a ita ma, ya ce sai can ƙarshe aka yi magana Juma'a, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis
87. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya isa. Ka san na ce ma dama ni tuni duk wani littafi da ka sani ba wanda nake jin haushin shi kamar Muslim, saboda ya sa iya annabi wuta.
Ƙwarai ko.
Daga nan ba mu shiri. To shine ya dage shi nan sai ya ba Muslim din kariya. To shine ya ce to shi ma suratul Jumu'a in ka ce table of content wai ba za a ɗauko wani labari a sa cikin wani ba. Sai ya ce to ga suratul Jumu'a, he daga ƙarshe ma aka yi magana Juma'a nan. Sai ne ya ce to ya aka yi haka? Shine sai muka baka amsa, muka ce maka duk tarihi idan ana yin shi, duk kalmomi na Larabci in ana yi, akwai adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal mai nuna an yi ta cikin wani labari an shiga wani. To shi yanzu a cikin suratul Juma'a da aka ɗauko wannan labarin, duk labarin da za a yi sai an nuna ma alama yanzu labarin kaza ne ake yi. To yanzu shi kuma wannan hadisin labarin Juma'a ya ɗauko, bai gwada wata alama ta cewa ya fita daga labarin Juma'a ya koma labarin sallah ta yau da kullum ba. Shi yasa muke so in kana so ka ba wanda ya sa iyayen annabi wuta ɗin nan kariya, to sai ka kawo dalili a cikin hadisin wanda ya nuna duk da ana babin Juma'a, hada zancen huɗuba, hada zancen zama da miƙewa da ci gaba da yin huɗuba, muka ce to dole sai ka kawo wani dalili mai nuna cewa an bar labarin Juma'a, yanzu an koma lamba ta huɗu ne cikin labarin sallah ta yau da kullum. Kamar yadda duk inda ka karanta a Qur'ani in za a ɗauki labarin kaza a koma cikin kaza, sai kaga ɗaya daga cikin adwatul lughawiyya dalatun alal intiqal.
Gaskiya ne.
Sai tambaya ta nawa?
88.
Tambaya ta 88. To nan ne.